على سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Alhamdulillahi, wannan shine karatu na 66 daga cikin jerin karatuttukan da muke a wannan masallaci mai albarka, daga cikin littafin Alƙawanin al-Fiqhiyya na al'imamu Ibn Juzai al-Kalbi al-Gharnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A wancan sati da ya gabata mun tsaya ne akan Alkitabu Sadis, wato littafi na shida a cikin aikin haji, wanda mun yi babi ɗaya. Wannan babi ya ambace shi da al-muqaddimat, muqaddimomi, wanda wannan muqaddima ta yi bayani akan hukuncin aikin haji da sharaɗansa da kuma maye gurbi a cikin aikin haji. To wannan su ne abin da muka tattauna satin da ya gabata. Yau kai tsaye bi iznillahi za mu faɗa cikin babi na biyu, wanda ya ce albabu thani, babi na biyu, fi khisalil hajji, a cikin ta'adodi na aikin haji. Abin da yake cewa ta'adodi a cikin littafin nan a bisa ƙa'idarsa shine yana yin magana akan farillai da sunnoni da mustahabbai. Wannan shine a istilahin sa yake ce musu ta'adodi. Yace fara'iduhu, farillan aikin haji su nawa ne? Ya bambanta tsakanin fardu da wujub. To abin ya ce fara'id su ne ya ce musu al'arkan, wato farillai, wato abubuwa masu ƙarfi, wato wajabcinsu ya yi ƙarfi da yawa. Shi yasa sai ya fassara su, sai ya ce abin da ake nufi da fara'id shine al'arkanu lati la yajburu haddam, rukunan da jini baya ɗora su. Ma'ana idan baka yi su ba, ba za a ce ka je ka yanka abin yanka shikenan ka maye gurbin wannan abin. Ma'ana karayar da kai na rashin yin su ka ɗora ta saboda ka zubar da jini, ka yanka abin yanka. To sai ce su waɗannan rukunan jini baya ɗora su. Wahiya khamsatun, su biyar ne. Anniyatu, akwai niyya a ciki, wal ihramu, da sanya ihrami, wal wuqufu bi Arafa, da tsayuwa da a Arafa, wa tawaful ifada, da kuma yin tawaful ifada. Tawaful ifada shine tawafin aikin haji, shine wanda Allah yake cewa thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku gangaro ta inda mutane suka gangaro. Ma'ana idan an kammala wato tsayuwa Arfa, an kwana a Muzdalifa, an taho an yi jifa na Jamratul Aqaba al-Kubra, to a lokacin alhazai gabaki ɗaya su ɗungumo a taho Ka'aba a dawafi. Wannan dawafin shine dawafin aikin hajji, shine ake ce mishi tawaful ifada. To wannan dawafin, malam ya ce duk wanda ya bar shi to ya bar rukuni mai ƙarfi a cikin aikin haji. Ba zai yiwu kai yanka ya zamo mana wannan wajibcin ko rukunancin ya saraya ba. A'a, idan mutum ya sake bai yi shi ba har lokacin aikin haji ya wuce, to aikin hajjinsa sai dai ya maimaita wani. Wasa'yu baina Safa wal Marwa, da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wakala Abu Hanifa, amman Imamu Abu Hanifa yake cewa yujbaru sa'ayu biddam, shi sa'ayi ana ɗora shi da jini. Mana idan baka yi sa'ayi ba kai yanka, to shikenan babu komai a kanka. Wa zada Abdul Malik, wani babban malami daga cikin Malikawa, ana ce mashi Imamu Abdul Malik, ya ƙara a cikin rukunai ya ce ramya jamratil aqaba, jifa wato yana daga cikin rukunai, amma shi kaɗai ne ya faɗi haka, duk sauran ba su ɗauki jifa a matsayin rukuni ba. Wa sunanuhul wajiba, to sannan ga wajibai. Bayan ya gama rukunai sai ce akwai sunnoni mai ƙarfi, wajibabbun sunnoni na aikin haji. Sai ce ayyallati laysat bi arkanin, waɗanda su ba rukunai ba ne, wa yajburu haddamu, jini yana ɗora su. Wato kamar karaya ce, idan aka ɗora mutum kaga ya miƙe shi kenan ya warke.
To idan kai wani abu na kuskure a aikin haji, to kamar ka karya wani abu ne. To akwai abin da yake ɗora wannan karayar? Eh, akwai, shine ka zubar da jini, ka yanka abin yanka, shikenan wannan karayar ta ɗoru. So ya ce waya jiburu haddamu, a jini yana ɗora ta. Waɗannan abubuwan rukunan wajiban sunnoni ya ce asharatun, 10 ne. Ifradul hajji, yin ifradi a cikin aikin hajji, ma'ana kada ka yi tamattu'i, kada ka yi kirani. Wajibi ne akan ka in za ka yi aikin hajji, kawai shi kadai za ka yi ba tare da umara ba. Wannan a malikiyance kenan, saboda su a malikiyance sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ifradi yayi, kuma duk sahabbai ifradi suka yi. Dan haka kuskure ne idan za ka yi aikin haji ka ce za ka yi aikin haji da umara, sai dai kai wa umara ita ma aikinta daban. Na fata an gane. To wannan shine ka'idan malikiya, amma sauran malaman mazhabobi sun saba musu, sun ce a aikin hajjin nan guda uku kowanne yana da zaman kansa, kowanne zaka iya yi. Zaka iya yin ifradi, zaka iya yin tamattu'i, zaka iya yin kirani. Tamattu'i shine ka tafi da niyyar umara a ranakun aikin haji, kai umararka, sannan ka cire kayanka, ka ci gaba da harkokinka, sai ranar tarwiya, ranar 8 ga wata da za a fita, sai ka sa ihrami, sai ka ci gaba da aikin haji. To wannan shine tamattu'i. Kirani kuma shine ka tura hadaya. Shi ma kiranin ana yin, ya sunan shi, ana yin hadaya a ciki. To su sai suka ce, malikiya suka ce, ai abin da yasa ake yin hadaya a cikin aiki, aikin da bai cika ba shi ake masa hadaya. Baka ji an ce idan kai wani abu zaka ɗora karayarka da yanka ba? Suka ce da tamattu'in nan da kiranin nan dukansu saboda kai wani abu shi yasa aka ce kai hadaya. To wato wannan magana ce mai zurfin gaske a tsakanin wanne ne yafi tsakanin ifradi ko tamattu'i ko kirani. In kai littattafai ma da yawa akai akan waɗannan. To almuhim dai su malikiya suna ganin wajibi ne, sunna ce wajiba ya zama in zaka yi aikin haji kai ifradi. Wal ihramu min al miqat, da kuma harama daga miqati almakani, wato na bugire. Abu da ake cewa miqati, wato wuraren da ake ɗaura harama, su ne mawaƙit. To in za ka yi aikin haji, ka je ka ɗauki harama ka da wurin da shari'a ta ƙayyade ma, wanda za mu zo mu yi magana a kansu. Wannan abin sunna ce wajiba a malikiyanci. Kaga biyu kenan. Wa talbiyatu, da yin talbiya, wannan shine sunna wajiba ta uku. Talbiya shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa tawaful qudum, da dawafin gabatowa, wannan shine sunna wajiba ta huɗu. Dawafin gabatowa Makka, wannan sunna ce wajiba. Wal mabitu bil Muzdalifa lailatan nahari, sunna wajiba ta biyar. Mahajjaci ya kwana a Muzdalifa daren yanka. Wanne ne daren yanka? Eh, washe garin layya, yawa. To ya zamo a Muzdalifa zaka kwana. To wannan kwana a Muzdalifa sunna ce wajiba. Wa ramyul jimari, da kuma yin jifa. Jamrorin da ake jifa guda uku ne. Akwai jamratul aqabatil ula, akwai jamratul aqabatil wusta, akwai jamratul Aqaba al kubra. To wannan jifan nan na ranar sallah, to shi ta na ƙarshen ake jefawa. To amma sauran ranakun kwana a Mina ana yin kowanne guda ukun, sai ka yi jifa a ciki kamar yadda bayani ya zo. To wannan jifan sunna ce wajiba. Wal hilaqu aw taqsir, aski ko kuma saisaye, shi ma sunna ce wajiba. Wa raka'atat tawafi, da raka'o'i guda biyu na tawafi. Ma'ana in za ka yi tawafi ka kammala, sai ka zo ka yi raka'a biyu, wannan sunna ce wajiba. Wal mabitu bi Minan, da kuma kwana a Mina layaliyar rami, dararen da ake jifa, ya zamana.
A Mina za ka kwana, ba wani waje za ka kwana sannan ka dinga zuwa kana yi ba, a'a, ya zama a Minan kake. Wato dararen da ake jifan nan, to yana da kyau ka kwana a nan, domin tantuna ake, kowa ma a nan yake kwana, har masu hali da shuni ɗin ma su dai kawai ana ware musu wajen su ne, amma ana ake so a kwana. Wal jam'u bi Arafa wal Muzdalifa, da kuma haɗa sallah azhar da al'asar a yi su lokaci guda, magariba da isha a yi su lokaci guda a Arfa da Muzdalifa. Ran Arfa kenan. Ran Arfa ana haɗa sallah azhar da al'asar a filin Arfa a yi su lokaci guda, sannan a haɗa magariba da isha a Muzdalifa. Ba za ka bar filin Arfa ba sai rana ta faɗi. Rana na faɗuwa kuma ba ka ce za ka tsaya kai sallar magariba ba, a'a, za ka taho ne sai an zo Muzdalifa. In an zo Muzdalifa, kafin a shimfiɗa haƙarƙari, to sai a haɗa sallar magariba da isha. To wannan haɗin da ake wannan sallolin sunna ne wajiba a cikin mazhabar Malikiya. To kaga waɗannan wajibai kaga guda 10 kenan, kamar yadda malam ya faɗa. Wa fada'iluhu, mustahabbansa, mustahabban aikin haji, allati la tujibu daman, wanda idan baka yi ba, ba za a ce wajibi ne ka yi yanka ba. Wala ya asamu bi tarkiha, kuma mutum idan ya ba su ba za a ci yayi laifi ba. 20, mustahabbai ne guda 20. Al-ihramu fi ashhuril hajji, yin harama a cikin watannin aikin hajji. Waɗanne ne watannin aikin hajji? Allah ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat. Da wanne da wanne? Shawwal, Zulqa'da, Zulhajja, gabaki ɗin Zulhijja, asharatu ayyami min Zulhijja. To me yasa aka ce da kwana 10 wata a matsayin wata? Eh, a saboda dai ya haɗu da waɗancan guda biyun, sai ya aka yi musu kuɗin goro. Duk da yake cewa kwana 10 ne, amma an yi musu kuɗin goro, wallahu alam. Don haka rane ka yi harama a rane a watannin aikin haji, to shine ake so. Amma idan kai harama a cikin Ramadan, kaga akwai matsala. Dole dai sai a cikin wato watannin aikin haji ake so. Walaysa walubsul bayad, a ciki akwai sanya fararen kaya in za ka yi haramin. Ina fatan an gane, sanya fararen kaya fil ihrami, wajen ihrami. Wal iktisalu lil ihrami. To abu na uku, yin wanka domin yin ihrami. Wannan wato abu ne mustahabbi. Wali tawafil qudumi, sannan abu na huɗu, yin wanka dan tawaful qudumi. Ma'ana idan kai ihrami ka tafi Maka, ka je kuka sauka a masauki, zaka zo kai dawafi, mustahabi ne a lokacin shi ba kai wani wanka, saboda yin dawaful qudumi, dawafi na gabatowa. Wali Arafa, abu na biyar, yin wanka dan tsayuwa Arafa, shi ma mustahabi ne. Abu na shida, walil ifada, yin wanka dan dawaful ifada, shi ma mustahabi ne. Fadhalika arba'u iktisalat, waɗannan nau'o'in wanka guda huɗu kenan da ana so ka yi su, mustahabi ne. Wanka dan ihrami, wanka dan dawaful qudumi, wanka dan tsayuwar Arfa, wanka dan dawaful ifada. Abu na bakwai, war ruku'u qabla al-ihrami, da yin ruku'u kafin sanya harami. Me ruku'u a nan? Sallah ake nufi. Wannan shi ne ake cewa majazul mursal. Majazul mursal a balaga shine kai itlaqun juz'u alal kull, ma'ana ka furta wani ɓangare amma kana nufin abin gaba ɗaya. Wannan ya halatta a balaga. Shi ma daga cikin majazul mursal, kai itlaqin abu gabaki ɗaya amma kana nufin wani reshe, shi ma duka ya halatta. Ina fatan an gane. To wannan shine yin wanka dan sa ihrami, dan ihrami shi ma, ko kuma yin sallah dan ihrami, wannan shi ma mustahabi ne.
Wa taqbilul hajaril aswadi, daga cikin mustahabbai akwai sumbatar hajarul aswadi, bakin dutse. Bakin dutsen nan yana nan a jikin Ka'aba, zaka ga an killace shi haka, an dan sa masa wani farin, an rufe shi da farin, ya sunan shi, kamar aluminium haka, yau tasa, yau kamar tasa, farar tasa, amma ainihin abun yana jikin, yana tsakiyar, shine hajarul aswadi. To wannan mutum idan da sarari ya zama ka zo dawafi, dawaful qudumi ko dawaful ifada ko dawaful wada'i ko kuma dawafi na sunna, in ka zo su, to yana da kyau ka tsaya ka sumbanci wannan waje. Shi hajarul aswad abu ne mustahabbi kuma ana samun lada ƙwarai da gaske. To amma kada ka ɗauke shi wajibi, ka ce komai wahala komai rintsi sai ka buɗa. Ka san wajen ɗawafi wato turmutsutsu ake yi. Idan ka zo ka ga da jama'a da yawa, to da Allah ka yi haƙuri. Manzo sallallahu alaihi wasallama shi muke bin sunnarsa. Idan da jama'a wani zubin yakan sa sandarsa ma ya abin nan, in babu kawai ya ishara. To wannan duk yana nuna mana cewa addinin nan sauƙi ne da shi. Don haka ba wajibi ba ne ka ce kai lalle sai ka bankara. Akwai waɗanda su fa in ba su bankara ɗin nan sun je sun bance shi ba sa jin daɗi a cikin zuciyarsu, sai su ga kamar ma ɗawafin nasu bai ba. Ka ga mutum ya gama aikin wato ɗawafin yana gumi, yana numfashi, na cewa alhamdulillah na sumbance shi. Ya kai ka sumbance shi? Sai da ya bankara ya je ya tarwatsa mutane saboda ƙarƙarfa ne watakila. To duk me ya ja wannan? Duka wannan irin duk abin da yake da tsanani to ba addini ba ne. Yuridu Allah, to kaga har rauni ake jiyo wasu. To kaga waɗannan duka ba daidai ba ne. Dan haka shi wato an ce mustahabi ne sumbantar wannan dutse in an samu dama, a in ba samu ba shikenan. Wastilamur rukunil yamani, da kuma wato taba ar-rukunul yamani, shine wato ɓangaren da kwanar da daga ita sai wajen da Hajar al-Aswad yake. Kaga kwana huɗu ce, kusurwa huɗu ce. Akwai kusurwa Hajar al-Aswad, in kai gaba wata kusurwa ce, in ka ƙara yin gaba wata kusurwa ce, kaga kusurwa biyu kenan. To kafin ka zagayo wata kusurwa daga ita sai kusurwar Hajar al-Aswad, shine rukunul yamani. To duka sauran kusurwoyin guda uku ba ce ka sumbance su ba, amma an ce ka taɓa rukunul yamani, kusurwa da wadda daga ita sai Hajar al-Aswad, shi taɓawa aka ce kai ba sumbanta ba. Ina fatan an gane. To wannan taɓawar wajibi ne, ai mustahabbi ne. Warramalu thalathati ashwatin, da kuma yin sassarfa a wato zagaye na farko da zagaye na biyu da zagaye na uku. Ana so a yi ramal, shine kamar ka kusan girkawa a guje, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama da suka zo yin aikin haji lokacin da aka yarjejeniya a cikin sulhul hudaybiya, aka ce a dawo, aka yi umratul qada wata shekara. To wannan umrar da manzo yayi, mutanen Makka sun fito kwansu da kwarkwatarsu da niyyar su ga yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki da shi da sahabbansa, saboda an ba su labari cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka zuwa Madina, zaman Madina bai musu daɗi ba, dan haka duk cuta ta ramar da su, dan haka yanzu ba su da kuzari. To wannan abin shi yasa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo yin umara, ya zo yin wannan ɗawafin. To ɗawafin da aka yi zagaye uku na farko ga baki ɗaya girkawa a guje aka dinga yi cikin karsashi da nishaɗi. Kaga ba wanda zai girka a guje sai wa? Sai mai lafiya. Wannan ya nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina duk a cikin ƙoshin lafiya suke. To wannan abin da manzo yayi, kaga akwai dalilin da yasa da amma ya zama sunna alaihi salatu wassalam. Fa af'aluhu lil alamin hamidatun. Dan haka aikace aikatan manzo sallallahu alaihi wasallama sunna ce ga talikai gabaki ɗaya. To dan haka Wannan abin da ake in so samu ne zagaye uku na farko ka girka a guje. Wal mashyu fi baqihi, kuma a yi tafiya normal tafiya a cikin sauran. Warramalu bainal amudaini bisa'ayi. Sannan in ka zo sa'ayi akwai waɗansu al'amudai guda biyu wanda yanzu haka hukumar Saudi Arabia ta sa wato koriyar fitila a tsakanin wannan amudan guda biyu. To shi ma ana so ka yi ramal a ciki, ka girka a guje in ka zo sa'ayi. In dai ka zo wannan wajen to ana so ka girka a guje. Wal isra'u fi Wadi Muhassar, sannan ana so a yi saurin an zo Wadi Muhassar, shi ma dai a wajen yake. Sannan wal insirafu gadatan nahari min al mash'ad al haram, da juyawa da safiyar ran da aka yanka, mutum ya zamo ya juya ya zamo a mash'arul haram yake, to a wannan lokacin ya tafi ya je wajen jifa. Wa dawaful wada'i, hakan nan dawafin bankwana, zagaye na bankwana shi ma mustahabbi ne. Wassalatu bil muhassabi ba'da nafar, mutum ya sallah a wani waje da ake ce mashi al muhassab, wani waje ne a cikin Makka. An samu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yayi sallah a wajen, amma ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. To dan haka ka samu kai wannan sallar yana da kyau ba'da nafari, bayan juyawa. Shine abin da mai ishiriniya ko kuma mai Takhmisul Wasail Mutaqabbala yake cewa: khalilai ya'uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an hayfihi mutahawwila wa akrim bihi man taharrahu manzila ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabul nabiyyun lahu a'la al jinani mubawwab. To wannan muhassab din wuri ne a cikin garin Makka. Yace wa ta'akhkhuru ila an-nafar thani akhir ayyam at-tashrik, da jinkiri ka bari sai rana ta biyu, ƙarshen ranakun yanyane, to wannan mustahabbi ne, ka ɗan jinkirta. Shine abin da Allah yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat wa man ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ku yi ambaci Allah a cikin ranaku ababan wato kidayawa ko. Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggawa kawai kwana biyu yayi a Mina, ya jifa biyu, daga lokacin ya ce shi ba zai ƙara kwana na biyu ba, Allah ya ce fala ithma alai, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta kuma ya kwana na uku, shine ƙarshen kwanakin yanyane, ya tsaya ya ƙara yin jifan, shi ma fala ithma alai, babu komai a kansa. Amma dai babu shakka ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana, wato daɗi yana nuni a bisa ƙarin ma'ana. To don haka idan ka ƙara wata ibadar, abin da ake nufi ladanka ya ƙaru. To shi yasa malam ya ce mutum ya jinkirta zuwa kwana ƙarshen kwanakin yanyanan nan mustahabbi ne daga cikin mustahabban aikin haji. Wattatawwu bil hadi, da yin hadaya ta tadawwi ko da yin tadawwi da hadaya, shi ma wannan abu ne mustahabbi. Wal wuqufu ala ardi Arafa, kuma mutum idan ya je filin Arafa ya zama a cikin filin tsandaurin ƙasa zai tsaya, duna jibaliha, ba akan duwar wasu da suke cikin filin Arfa ba. Wa an yabtadi ramya jamratil Aqaba, kuma ya fara wato jifan a wato wannan dutse ko kuma wannan jifa na ranar sallah. A ranar sallah abubuwa da yawa ake yi. Akwai jifan nan, akwai aski, akwai yanka, akwai ɗawaful ifada, da ana so a yi su ran sallah. To mutum ya fara da wannan jifan, ka fara da shi a cikin waɗannan abubuwa, to mustahabbi ne. Summa yanharu, sannan sai ya yanka. Summa yahliqu, kaga ga ma aski ko sai ban faɗe shi ba. To sannan Daga yin jifan sai kuma ka zo ka yanka, sai kuma me? Sai aski ko saisaye. To waɗannan abubuwan su ne abubuwa da suke mustahabbai a cikin aikin haji. Allahu ta'ala a'lam. Albabu thalith, babi na uku, fil mawaqit, a cikin wurare da lokuta na yin haramar aikin haji, shine mawaqit. Yace wahiya miqatun zamani wa makani. Miqatin nan sun kasu zuwa guda biyu. Akwai miqati na zamani, na wakati, na lokaci, wa makani, akwai miqati na bugire. Fa zamani, miqati na zamani, to ga sunan, shine Shawwal wa Dhulqaida wal ashrul awwal min Dhulhijja. Shine watan Shawwal da watan Zulqa'da da kuma goman farko na watan Zulhijja. Waɗannan su ne zamanin da ake aikin haji a cikinsu. Faman ahrama qabla zalika, wanda yayi harama kafin wannan lokutan, aikin hajjinsa yayi ko bai ba? Yayi? A'a, bai ba. Mutum ɗaya ne yace yayi, wani ce a'a bai ba. Bai ba. Yanzu mai muka ambaci, wato a cikin can mustahabbai muka ce a ina? Ba mun ce yin ihrami a cikin ashhurul hurum ba? A cikin me yake? A cikin rukunai muka faɗe shi, ko a cikin sunnoni wajibai, ko a cikin mustahabbai? Me aka ce mustahabbai? La yajburu bidam wala ya'samu bi tarkiha. Haka aka ce, la yajburu bidamin wala ya'samu bi tarkiha. Haka aka faɗa, ko ba haka ba? To malam kuma gashi ma ya faɗa, sai ce fa man ahrama qabla zalika, wanda yayi harami kafin haka, in aqada, yayi, wasaha, ya inganta, amma ala karahiyatin, makaruhi ne. Yau shi ne kai abin da aikata, amma abinsa yayi. In ka ce kai yanzu zaka yi harama, zaka tafi aikin haji a ƙasa, misali lokacin da akwai aminci, a an ce misali wata 2 ake ko wata 3 kafin aji, sai tun farkon Sha'aban kawai kai haramaka ka tafi, ana ta tafiya, aje ba aje ba, har baka tsinci kanka a cikin garin Makka ba sai farkon Zulqa'ada ko tsakiyarsa ko ƙarshensa, abinka yayi, ko ba haka ba? Allah ya ba mu dacewa. Sai ce wifaqan li Abi Hanifa, daidai da maganar Abu Hanifa, shi ma ya ce abinsa yayi, a amman dai a bisa karhanci. Wakila la yana aqidu, wata faɗo kuma aka ce a bai ba, wifaqan li Dawud, daidai da maganar Dawud Zahiri. Wa qala Shafi'i, a wato Imamu Shafi'i ya ce duk wanda yayi harama kafin zamani, ya ce yasqudu hajjuhu, aikin hajjinsa ya saraya, wa yaqlibu ila umratin, kawai sai ya maida shi umra. Wa yustahabbu ihlalu ahli makkata, mustahabbi ne mutanen Makka su daga murya, wato idza ahalla hilalu dhilhijja, idan jaririn watan Zulhijja ya fito, to mutanen da suke cikin garin Makka su daga murya da talbiya. Me ma'ana su daga murya da talbiya? Ma'ana su yi harama, ma'ana su yi haramar aikin haji. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ce a ko da mutanen Makka ne ba za su yi harama ba da aikin haji sai yawmu tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, ran da kowa zai yi, su ma a ranar za su. To wannan shine maganar Imamu Shafi'i. Wa ammal makani, amma miƙati na bigire, fa hamsatu, to a sani akwai miƙatai guda biyar, munqasimatun ala jihatil haram, an karkasa su a bisa fuskoki na harami ta yadda ake shigowa Makka kenan. Wa hiya Dhul Hulaifa,